Sallar Gani sallah ce da garin Gumel suke gabatarwa duk shekara. A ranar 5 ga watan 9 na 2025, wanda ya daidai da 12 ga watan 3 1447, aka fara gudanar da wannan shagali na sallar Gani ƙarƙashin jagorancin Mai Martaba Alhaji Ahmad Muhammad Sani na biyu. Taron ya samu kyakkyawan shiri inda mutanen gari suka yi dafifi don kallon hawan sarki da tawagarsa. Hausa Bakwai ta samu damar tattaunawa da wasu daga cikin mutanen garin, inda suka bayyana farin cikinsu da zuwan wannan rana.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Bashar Habu Suriya daga nan garin Gumel. A wannan biki da ake na al'ada na sallar Gani wanda ake yi duk shekara, wanda ya karance kuma ya daidai da ranar da aka haifa Manzon sallallahu alaihi wasallam, wanda ake yi sa ranar Maulidi. Biki da ake na al'ada wanda aka faro asali daga kakanni sarrafa su wanda can baya. Biki da ake yin sa a masarautu guda uku a Najeriya muka sani cewa ana yin sa a ƙasar Gumel, ƙasar Hadeja da kuma ƙasar Daura. Saboda haka biki da ake raya al'adu wanda mutane suna yawa ba su gida ba suna zuwa domin a sada zumunci, a yi abubuwan da sauran suka daga saba. Assalamu alaikum warahmatullah.
Sunana Usman Shafi'u Mana da ke garin Gumel, jihar Jigawa, Najeriya. Shi wannan taro dai taro ne na bikin sallar Gani da aka saba yin shi a garin Gumel duk shekara, wanda 12 ga watan Maulidi shine ake yin shi. Taro ne da ya samo asali tun daga kakanninmu har zuwa yanzu. Biki ne da ake hawa manyan dawaki, mai martaba ya fito tare da 'yan majalisar sarki ya fito a nishaɗantar da mutane da baki da kuma 'yan gari ma baki ɗaya. Gaskiya wannan rana ce da kowane ɗan Gumel yake alfahari da ita, da ma baki da suke zuwa daga sassa daban-daban. Abubuwa ne da suke ƙayatar da al'umma da kuma muke jin cewa Ubangiji Allah ya ƙara maimaita mana irin wannan lokaci. Biki ne da muke alfahari da shi a matsayin mu na 'ya'yan Gumel wanda muka gada iyaye da kakanni. Wannan kaɗan ne. Ni ma ina godiya. Ina godiya masha.
Sunana Zara Umar, ni nan 'yar Gumel ce cikakkiya kuma jikar sarki, 'yar gidan hakimi. Ina cikin farin ciki sosai. Wannan abu ne da duk sai shekara yake faruwa. Inda ka gan mu mun yi kwalliya domin mu bayyana farin cikin mu, mu ga sarki, mu gan shi, saboda wannan abu ne an tanada shi dama duk shekara, a kowace shekara, kuma mu muna marhaba don wannan ita ce kamar babban sallar mu a wurin mu. Insha Allah muna farin cikin wannan shekara da ta gewayo, kuma Allah ya ƙara sarki lafiya.
Iya kallon sarki ne ke mutuwa da 'yan mata ko dai akwai wani abu?
Akwai mutane da yawa, akwai baki daga wurare, daga Nijar, Maiduguri, ko ina, nationwide ne, har da 'yan Kamaru suna zuwa su gani.
Abin da nake yi, iya kallon sarki ne ke fitowa da 'yan mata ko akwai wani abu bayan?
Akwai, har kana so ka samu mijin aure daga nan, za ka samu mijin aure. Sai ka tafi can wata ƙasar ka yi aure ma. In ka haɗu da ɗan Maiduguri ka yi aure, kaga an ƙara samun expansion na rayu na family. Ni ma na gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, yau Allah ya kamu shekara ta 2025 a bikin Gani, wanda muke fatan alkhairi ga baki da suka zo kallo. Allah mai da kowa gida lafiya, Allah sa a yi lafiya a gama lafiya. Sunana Umar Ali Umar Gumel Zaki. Ina na'am. Ai ba abin ba da kwatankwaci ai. Ai da gani na ma ba sai ka na gaya ma ina farin ciki ba. Ko ba haka ba ne ba? Kai ma ka san ina farin ciki. So alhamdulillah, ku ma da kuka zo lafiya yan jarida, muna muku fata alheri, muna kuma yi muku godiya. Eh, Allah tabbatar da alkhairi, Allah ƙara basira. To Hausa Bakwai, Hausa Bakwai tamu ce kuma taku ce.
Bayan Mai Martaba Sarki ya gama kammala zagaye garin, inda ya dawo ƙofar fada ya zauna don karɓar gaisuwar 'yan majalisun masarautar. Bari mu je mu ji gaisuwar 'yan majalisun.
Mai girma shamaki mai martaba sarki Alhaji Abdullahi. Jama'a, a gyara da Allah. Kuma yanzu ma ɗaya bayan ɗaya ne domin su gabatar da jahi ga mai martaba sarki Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Salisu Waye. A yanzu magaran da girma magaran ce take zuwa a halin yanzu ta jahi ga mai martaba sarki. A duba da tsarin mai Hajiya Binta Magaram ta mai martaba sarki, hawa ya kyau, hawa ya kyau. Kuma ce kadai take da Magaram a dukkanin masarautun nahiyar Afirka. To a halin yanzu bayan wannan tawaga ta Magaram, sai kuma wato mahaya za su ci gaba da karɓar jahi. To Allah a buɗa. To a halin yanzu mai martaba sarki tuni ya riga ya karɓi jahin dukkanin mahaya. Bayan cikin gida, wakilin mai girma waziri, a dago kafa, a dago kafa. Lokaci da farko Salisu Garika. A kamar yadda ake iya gani, wannan tawaga ce ta wakilin mai girma wazirin Alhaji Adamu Muhammad wanda Alhaji Faruku Adamu Muhammad shi ne wanda ya zo ya gaisuwa ga mai martaba sarki, kuma shi ya wakilci mai girma wazirin Gumel. A wannan kuma wakilin mai girma makaman Gumel ne, gashi nan shi ne shi ma yake tafe a daidai wannan lokaci. An gaishe ka wakil mai girma.